Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi alkawari, yau za mu fara video series guda uku ne akan TradingView. Kuma na yi ƙoƙari zan taƙaita su akan muhimman abubuwan da kawai ake buƙata. Ba zan cika ku da wasu bayanai marasa amfani ba da kuma wasu tools da ba ma za ku yi amfani da su yanzu yanzu ba. Kila sai nan gaba sosai in ka ƙara samun ƙwarewa. Kullum ina faɗa cewa basics kawai ya kamata ka koya. Idan ka koyi basics na crypto, ya ishe ka ka samu rufin asiri. So ka mai da hankali a wannan basics ɗin, ba za ka wahala ba insha Allah. Zan yi maka bayani dalla dalla yadda za ku fahimta. Wannan shine na farko, akwai na biyu da na uku da za a yi a gaba, saboda in yayi tsayi sosai ba za a ji daɗin koya yadda ya kamata ba, amma aka yi shi daban daban, kowane part za ka iya riƙe shi, kuma in ka haɗa zai ma amfani insha Allah. To, TradingView akwai application, akwai kuma website. Za ka iya visiting nashi a kan browser ɗinka in kana da computer. So amma na ga akasari dai an fi amfani da waya wajen trading da sauransu. So sai nake ganin kawai a maimakon mu yi wancan ɗin, bari mu yi amfani da application ɗin. Shi kuma application akwai shi a Apple Store masu amfani da iPhone, akwai shi kuma a Play Store masu amfani da Android. So wannan kamar yadda kuke gani Play Store ne, za ka shiga, idan ka shiga sai ka rubuta TradingView, za ka ga track all markets. Wannan shine asalin application ɗin. Sai kawai ka yi downloading nashi. Sai ka yi downloading nashi, ga nan install a nan, sai ka yi installing nashi. So da ka gama downloading nashi, sai ka buɗe shi kai tsaye kawai. So da ka buɗe sabon TradingView application, nan zai nuna maka. Ina so mu fara ne daga farko so that kowa ya gani. To, bayanan suna da yawa, amma bari in taƙaita mana yadda ba zai ba mu wahala ba. Hankalinmu akan crypto trading za mu yi kawai, ba ruwanmu da sauran stocks ɗin. So abin da za mu fara yi a nan shi ne za mu zo nan mu danna shi, sai ka danna kai tsaye. Sai ka yi searching duk coin ɗin da kake tunanin ka gan shi kake so ka yi trading da shi. Zan samu lokaci in nuna mana farko a matsayinka na day trader abin da inda za ka fara zuwa ka ga coin me kuma za ka gani kafin sai ka ɗauko su ka zo ka ce bari ka zo TradingView. Zan yi mana wannan nan gaba insha Allah. So yanzu a misali shine sai muka ja muka ce crypto. A nan za mu yi ƙoƙari mu yi adding zuwa watchlist ɗinmu coin ɗin da za mu duba mu yi analysis ɗinmu a kai kenan. To, bari mu ɗauka a misali, bari mu yi scrolling ƙasa. To, bari mu ɗauki wannan XRP ɗin mu yi misali da shi. So sai ka zo ka danna wannan plus sign ɗin, gashi nan, shine zai adding a watchlist, sai mu danna shi. So yana da kyau a ce ka yi ƙoƙari ka yi sign up da ma kowane ma account kake amfani da shi. So ka riga da ka yi sign up, wannan shine under watchlist ɗinka da kake gani, coins ɗin da aka yi muka yi adding misali under watchlist, wa'innan ga su nan. So sai ka ɗauki ɗaya a ciki ko ma wanne ne. Misali a ce bari mu ɗauki wannan Bonk ɗin. A kansa za mu fara, sai ka zo ka danna wannan. Ok, wannan shine TradingView interface ɗin yadda kuke ganin shi haka. A nan za ka yi analysis ɗinka gaba ɗaya, zane-zanen da za ka yi da inda za ka fidda take profit ɗinka, maybe ma ka samu TP1, TP2 ɗinka, har ma inda za ka saka stop loss ɗinka, inda za ka gane pattern su head and shoulder, su triangle da sauransu dai haka. Akwai tools da za ka yi amfani da su, ga suna a jere a nan. To a gaskiya in kana son ka ji daɗi sosai, sai ka kwantar da wayan ta koma horizontal, shine zai baka clear view ɗin. But amma in this case, domin mu gani yadda yake, za mu yi shi haka a tsaye so that kai idan ka tashi practicing yana da kyau ka kwantar da shi, za ka fi jin daɗi, amma babu abin da zai canza, komai yana nan. So zan yi mana bayani da suka fi dacewa, ba zan yi mana su yadda za su rikitar da mu ba. A matsayinka na day trader, zan nuna ma iya tools ɗin da kawai za ka iya amfani da su for now as a beginner. Ba sai mun zurfafa sosai ba nan gaba, tunda na ce videos ɗin guda uku ne, za mu matsa gaba insha Allah zuwa sauran ma. So wayannan tools ɗin da na nuna su ne za a yi bincike tare da su su taimaka mana.
So kaman kowane lokaci yadda nake faɗa, in za ka fara bincike da time frame mai tsayi a matsayinka na day trader yana da matuƙar muhimmanci domin zai fi baka view mai kyau na kasuwa. So nan shine ake sa time frame, yana kan 4 hour already. Ga kuma sunan coin ɗin da za mu yi a kai, ga kuma wasu settings a gefe, zan yi mana bayanin su insha Allah su ma yadda suke gaba ɗaya. So da ka shigo, bayan ka zo nan, sai ka yi ƙoƙari ka yi selecting time frame ɗinka. Idan ka danna kan shi zai nuna maka su, ga su nan, ko ka ja sama, ga shi nan 1 minute, 4 hour, 3 hour, 1 day da sauransu. So in this case mu za mu yi amfani da 4 hour ne. So za mu yi ticking 4 hour, shikenan, sai mu koma baya. To ya zauna a 4 hour, kuma ga nan coin ɗinmu nan. To wannan shine chart ɗin da kuke gani. To bari mana wani hikima, maimakon fari da muke gani bari mu mai da shi dark mode so that ko kuma bari mu je a haka ɗin, shi ma zai zama clear, za a iya fahimta insha Allah. To da farko wayannan tools ɗin da muke ganin su, ga su nan wayannan duka. Abin da za mu yi shine za mu yi ƙoƙari in nuna muku wadda suke favorite, wanda kawai za ka iya amfani da su ba tare da ka nemi pro version na TradingView ba. Da free version ɗin ma za ka yi komai lafiya lau, baka da matsala insha Allah. So sai ka zo nan wajen wannan pencil ɗin, gashi nan, sai ka danna shi. So da ka danna shi zai kawo maka wannan interface ɗin. In kun lura, ga wannan abun da aka ce favorites. So su da kansu sun ware wa'annan coins ɗin: trend line, horizontal line, horizontal ray, Fibonacci, long position, short position, brush, rectangle, text da kuma path. So a cikin wayannan kusan su ne majority abin da kowane trader yake amfani da su, shi yasa ma aka adding nasu automatic a favorite. In kana so zaka iya cire wannan star ɗin a gefe domin sai su fita a favorite, ka ƙara wani abu. So ina ganin abin da za mu iya ƙarawa bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba ne. Idan ka tura shi sama za ka ga iya trend line ɗin, ga sunan su ma suna nan. So za ka ja har ƙasa, ga wajen su Fibonacci su ma yadda suke. In ka ja ƙasa ga kuma wajen patterns yadda suke. Su ma za ka iya ɗaukan kowanne. In ka ga chart ya yi forming head and shoulder, za ka iya ɗaukan wannan, zai baka sauƙin zanawa, ko cipher gashi nan, ko triangle, ko three division, ga sunan dai duka suna da yawa wanda za ka iya amfani da su, su patterns. So sai ka ja ga forecasting. So a nan a forecasting za mu fi mai da hankali akan long position, ba za mu yi amfani da short position ba kwata-kwata in this case. Me yasa? Saboda akasari ni gaskiya abin da nake koyarwa spot trading ne, ba na koyar da futures. So akasari masu amfani da wannan tool ɗin gaskiya ya fi amfani a futures. So mu kuma spot trading muke yi, so za mu mai da hankali akan wannan long ɗin. So ina ganin kamar shi za mu cire wannan star ɗin da yake gefe ya fita daga favorite ɗinmu, ba ma buƙatan shi. So idan ka ci gaba da zuwa ƙasa duk zaka gansu, duk available tools da zaka yi amfani da su, wanda a hankali insha Allah za mu yi bayanin su sosai in Allah yadda za ku fahimce su, kuma ko insha Allah da yawa daga cikin su za ku fahimci yadda za ku yi aiki da su. Ni dai kawai abin da ba zan yi ba shine ba zan tsaya ma bayanin da ba zai ma amfani ba, ko kuma sai nan da shekara 2 ko 3 ya maka amfani. Abin da a matsayinka na basic za ka yi amfani da shi yanzu, ka shiga kasuwa ka ɗan samu alkhairi, ka rufa kanka asiri, wannan shine ni abin da zan nuna muku kawai. Shi yasa na yi selecting wasu daga cikin abubuwa masu amfani. Duk da haka idan kana da tambaya ko ƙarin bayani akan wani tool wanda kai ka san shi a nan kuma ka san yana ma amfani, za ka iya yi, insha Allah zan ma ƙarin bayani a kai in Allah yadda. So bari mu koma kan inda chart mu yake. Abin da za mu fara yi shine a matsayinka na beginner, idan ka shigo farko abin da za ka fara duba, ya kamata ka duba support level da kuma resistance level ɗinka. A nan za ka fara yin analysis ɗinka. To ya za ka yi ka gane? To za ka yi amfani da trend line ne, gashi nan. Za ka ɗauko trend line sai ka ɗauke shi. Idan ka ɗauke shi, abin da za mu fara yi, za mu fara neman support level ɗinmu ne, inda kasuwa yawanci ta zo ta koma. So in this case za mu ɗauki support level ɗinmu a nan.
Inda kasuwa ta zo ta koma a wannan coin ɗin kenan misali. So idan ka dawo, wannan ɗan blue arrow da kuke ganin shi, gashi nan, shine asalin pointer ka ɗauko tool kenan. Yana nuna ma ka ɗauko tool. Inda ka kai ka ajiye shi, a nan zaka fara zanen ka. Misali, kun ga muna yawo da shi. To za mu zo nan inda kasuwa ta yi bouncing nan, sai mu danna, sai mu ja shi. So idan muka ja shi, sai mu saki. To wannan ya nuna mana za ka iya adjusting ɗin shi kuma yadda kake so shi. Ok, so wannan shine support level ɗinmu da muka zana a nan wajen. Sannan shi kansa trend line ɗin za ka iya editing ɗin shi, ka canza mishi color. Idan kai danna kan shi, zai nuna maka wayannan tools ɗin shi a sama. Wannan shine faɗin layi zai ƙara ma, wannan kuma rubutu za ka yi a jikin shi, wannan kuma kalan layin ne a taƙaice kenan. Wannan kuma za ka goge shi in ka gama amfani da shi. In kuma wannan su bai, sai ka yi double clicking a kan shi, zai kawo maka nan wajen. So a nan za ka yi editing line naka ga baki ɗaya yadda yake, yadda kake so. Misali, style ɗin yanzu dama kun ga blue ne muke amfani, za mu iya canza color blue ɗin muna so. Sannan za mu yi rubutu text a sama, gashi nan. Sannan ga coordinate, zan mana bayanin shi daga baya, da kuma visibility shi. So abin da za ka yi shine, na farko, misali ba kore ba ne, muna buƙatan yellow ne a nan wajen, za mu yi amfani da shi. Sannan idan kana so, ga nan layi masu dots, ko su kake so, ko wannan, ko wannan, ko kuma wannan, duk wanda kake so za ka iya selecting wanda zai maka aiki yadda kake so. So idan muka ɗauki wannan yellow a this case, to ga kuma text a gefen shi, za ka iya rubutu don ka fahimci me kake yi a kai. Nan kenan, idan ka danna shi zai baka wannan option ɗin. A nan za ka iya rubutu. Misali, layin da muka zana ɗin mun ce support level ne, so bari mu rubuta shi, mu ce mun rubuta ga support namu a nan. In ka ga dama za ka canza color ɗin, maimakon fari za ka iya sa shi duk kalan da kake so, sai ka danna OK. So in kun lura, ga layin mu a nan ya canzu, ga kuma shi kansa rubutun. To amma kaman ya shiga cikin wannan, za ka iya canza mishi direction rubutun. Ga wajen da aka sa text alignment, mu namu yana top, so za mu iya canza shi mu mai da shi kamar tsakiya ko kuma mai da shi bottom daga ƙarshe, sai mu danna OK. So in kun lura, ga shi nan ya kawo mana shi, ga support namu a nan, ya ajiye mana shi a nan. To za ka yi rubuta domin ya yi guiding naka a matsayin na beginner, a matsayinka na beginner. So abin da za mu yi a nan shine, na biyu za mu yi amfani da, kamar yadda na faɗa mana a case ɗinmu na spot trading, za mu yi amfani da tool za mu ɗauka, ba za mu yi amfani da short ba, da long za mu ɗauka. So idan kana neman su ko baka fahimce su a nan ba, to za ka iya zuwa nan wajen wannan pencil ɗin da kuke ganin shi nan kenan, sai ka shiga, za ka gan su gabaki ɗaya. To idan ka danna ka zo ka zai specify maka wanne ne long ɗin, wanne ne a tsakanin su. Gashi nan, ga nan short position, ga kuma long position. So in this case mu za mu yi amfani da only long position saboda spot trading muke yi. To sai kawai ka danna kan shi, to ya riga da ya hau. So kamar yadda na faɗa muku cewa idan dai ka ɗauki tool, za ka ga wannan ɗan blue ɗin shine zai nuna maka kana controlling inda za ka je ka sa tool ɗin. So ina za mu je mu saka tool ɗinmu? To za mu ɗauko shi mu kawo shi nan daidai kan nan, kawai sai mu danna. So da mun danna, kun ga abin da ya ajiye mana shi a nan kenan. Wannan layin jan nan shine stop loss ɗinmu, za mu iya rage shi kaɗan zuwa ƙasa, misali ƙasa da, in kun lura za ku ga ƙasa da support ɗinmu kaɗan, a nan za mu seta stop loss ɗinmu, ma'ana a wannan farashin na nan kenan, a nan za mu saka stop loss ɗinmu. So sai kuma target ɗinmu. To a nan target ɗinmu shine za mu yi considering da previous high, ma'ana inda latest ya je ya tsaya. Za mu iya sa take profit ɗinmu, TP1 ɗinmu na farko maybe a wajen, sai mu ƙara duba kuma daga bayan shi kuma ina ya ƙara tsayawa, sai mu saka take profit namu 2 a wannan wajen har zuwa 3 if possible kenan.
So abin da za mu yi shine bari mu ƙara zoom out kaɗan. So it's like take profit ɗinmu zai iya zuwa wajen nan. Me yasa? Dalili shine wannan zai zama shine, bari mu ɗauko wannan abin rectangle da shi za mu zana resistance level ɗinmu so da ya fito kenan. Idan ka ɗauke shi, sai ka zo daidai nan, sai ka danna, sai ka ja shi. To, sai ka sake shi. To, wannan shine resistance level ɗinmu. So target ɗinmu should be here, misali wannan kenan. Domin a nan ne ya resisting, ya kasa breaking, ya yi ta juyawa baya. So abin da za mu yi shine za mu iya ƙara ɗauko trend line ɗinmu a nan, sai mu kawo nan, misali nan, sai mu sa shi a nan, mu danna, sai mu kawo shi nan. To, wannan line shine zai zama mana TP1 ɗinmu kenan, TP1 ɗinmu. Sannan za mu ƙara zana wani a nan, misali a nan. Nan zuwa. Ok, so yanzu a take profit namu na farko shine zai zama wannan layi namu na biyu, domin mun sa an kasuwa ta ƙara komawa wajen take profit namu. TP2 kuma zai zama a nan, TP3 kuma zai zama a nan. So idan muna so shi ma wannan layin shi ma still za mu iya masa rubutu kamar yadda na faɗa. Mu zo nan text, mu sa TP, misali a ce 1 a nan, sai mu danna OK. Ok, to amma bari mu mai da rubutun ya koma sama wannan, ya koma top, sannan mu ɗan yi bolding ɗin shi kaɗan, sai mu danna wannan. To, ga shi nan kuna gani yadda ya fito a nan, TP1 ɗinmu a wannan layin kenan. So haka zalika nan ma zai zama mana TP2, nan kuma TP3 kamar yadda shi ma kuke gani. In ka danna shi, sai ka danna shi sau biyu, zai kawo maka option ɗin da za ka saka, za ka yi rubutu duk abin da kake so ka rubuta. For easier identification ne, saboda ka fahimci me kake yi, ba wai kawai za ka yi shi da ka ba ne kawai shi kenan sai ka bar shi kawai. So shi ma ga shi nan ya hau. Sorry, na manta shi ma ba mu mai da shi sama saboda ya fito clearly don ku gan shi. So wannan kuma shine So yanzu wannan gashi ya fito, ga take profit ɗinmu a nan na farko, ga kuma na biyu, ga kuma na uku a nan wajen. Sannan stop loss ɗinmu kuma yana nan inda za mu saka. So a matsayinka na beginner ka duba shine idan ka gama ɗaukan wannan, sai ka samu waje ka yi drafting wannan daidai stop loss ɗinka, wannan figure ɗin. Misali in ka ɗauka, sai ka zo take profit ɗinka, sai ka ɗauki wannan figure ɗin na farko, sai ka ɗau second ɗin na biyu. Dole ne in za ka yi trading yana da kyau ka riƙa ɗaukan notes kana rubutu saboda ka san me kake yi, ba kawai an ce ma coin ga signal ya faɗi ka je kawai ka sa kuɗinka kana fatan wai ya tashi ba, bayan baka san me yake faruwa ba. To za ka iya ɗaukan wannan take profit ɗinka a nan shi ma. To a nan kaga kana da target guda uku, kuma in baka manta ba 4 hour time frame ne, so kana da lokaci sosai da zaka jira saboda kowane candlestick a nan yana wakiltan awa ɗaya ne. So kaga maybe in ka fara shi daga safe ne za ka iya samun 6 to 7 hours. Maybe ka yi reaching target 1 ɗinka, TP1 ko TP2, har ma TP3 ɗin za ka iya reaching. To kaga a nan a matsayinka na beginner ka fahimci iya asarar da za ka yi, maybe minus 2 ne kawai za ka yi a nan, kuma ka fahimci cewa idan ya je TP1 nawa za ka iya samu, saboda ka san nawa kake da shi coin ɗinka, sannan kuma ka san idan ya zo nan nawa ne ya ƙaru.
idan ya zo TP1 ɗinka, nawa ne ya ƙaru. Har yanzu idan ya zo TP2 ɗinka, ka san nawa ne ya ƙaru. Haka zalika idan ya zo TP3, ka san nawa ne ya ƙaru. So kaga a nan baka shiga kasuwa haka kawai ba, baka shiga kasuwa haka kawai ba. Saboda me? Saboda ka bi abin da ya kamata kuma ka san me kake yi. Wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske insha Allah. Ok, sannan bari za mu iya ƙarawa da wannan tool ɗin, Anchored Volume Profile ɗin nan, saboda shi ma zai taimaka mana. Bari mu danna shi ku ga amfanin shi. Shi kuma da ka ɗauke shi, sai ka koma baya. So abin da za ka yi shine sai ka zo last inda support ɗinka ya fara, sai ka danna shi. Ok, amfani wannan shine zai nuna maka ina volume ya fi yawa. So yana da mahimmanci sosai, volume yana da mahimmanci sosai a kasuwa. So abin da za ka yi kenan, kaga around here volume ya fi yawa a nan. Volume ya fi yawa a nan. So kenan abin da ya kamata, za ka iya rage wannan burin naka, ka dawo in kana so TP ka ya zama kawai kana kan TP1 ne, babu ruwanka da TP2, TP3, babu ruwanka da shi, saboda akwai volume sosai a wannan wajen, akwai volume sosai a nan da kuke gani. So akwai possibility idan ya zo nan, kaga ya zo kan wannan support ɗin, zai iya juyawa ƙasa kenan. So sai ka yi lissafi ka ga me ka samu a nan. Saboda me? Saboda wannan volume ɗin da ka gani, akwai liquidity a wannan wurin kenan. So a taƙaice, kada bidiyon ya yi tsayi, wannan shine ɗan bayani kaɗan da zan yi mana a matsayinka na beginner. Amma kafin wannan still akwai zan yi mana ƙarin bayani akan yadda za ka yi amfani da indicators a nan gaba kaɗan insha Allah. Da kuma abubuwa da dama da in Allah da, saboda Trading View ɗin akwai abubuwa masu yawan gaske insha Allah, abubuwa da dama wadda sun ishe ka kuma za su taimake ka. Sannan har yanzu ku ɗau wannan ɗin, ka je ka yi practice a matsayinka na beginner, ka yi downloading, ka shiga, ka duba wannan tools ɗin da na nuna maka, ka gwada zana chart ɗin, ka nema ina za ka sa TP ka, ina za ka sa stop loss ɗinka, ka yi amfani da wannan long ɗin, ka gama lafiya lau. In ka gama, ka yi mana screenshot ka sa a comment section, so da sai mu ga yadda karatun aka fahimce shi. Inda gyara, insha Allah za mu gyara. In kuma da tambaya, sai ka haɗa tare da tambayar ka. In Allah da zan samu lokaci dukan amsa mana baki ɗaya. So za mu tsaya nan, sai ku saurare ni a bidiyo na biyu insha Allah, inda zan shiga deep sosai in nuna muku chart patterns yadda za ku zana su, abubuwa masu yawa. In Allah ya yarda bidiyo na biyu zai fi wannan tsayi, haka zalika na uku zai fi su duka tsayi baki ɗaya. Insha Allah za a samu ilimi. Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum.